Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV a yau muna Asabar 26 ga watan Safar shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 31 ga watan Agustan shekarar 2024 miladiya. Kamfanin mai na ƙasa NNPC ya bayyana ƙudurinsa na mayar da wato matatun man fetur na ƙasar na Warri da na Kaduna hannun 'yan kasuwa. Kamfanin ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X a jiya Juma'a. Kamfanin ya bayyana cewa ya ɗauki matakin ne domin ci gaba da gudanarwa tare kuma da kula da matatun man biyu da nufin samar da man fetur ɗin da zai wadaci ƙasar. Hukumar zaɓe ta jihar Kano ta sauya ranar da za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin jihar. Shugaban hukumar na jihar Farfesa Sani Lawan Malumfashi ne ya bayyana hakan a yayin taron manema labarai a jiya Juma'a. Malumfashi ya ce hukumar za ta gudanar da zaɓen ne a ranar 26 ga watan Oktoba, saɓanin ranar 30 ga watan Nuwamban da suka sanya tun da fari. A nan ma a yau Asabar ne hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kebbi za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin jihar 21. Hukumar ta bayyana cewa tuni ta aike da kayayyakin zaɓen guraren da za a gudanar da zaɓen a faɗin ƙasar a yau Asabar, wato a faɗin jihar a yau Asabar. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa wato rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta aike da takardar gayyata ga shugabannin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC Joe Ajaero da kuma sakataren ƙungiyar Emma Ugboaja. A gayyatar da rundunar ta aike ga shugabannin na ƙwadago, an buƙace su da su halarci gayyatar da rundunar ta yi musu a ranar 5 ga watan Satumba mai kamawa. Rundunar sojin haɗin gwiwa ta MNJTF ta bayyana cewa ta kama wasu mutane biyu da ake zargi da kaiwa mayaƙan Boko Haram da ISWAP miyagun ƙwayoyi a yankin tafkin Chadi. Mai magana da yawun rundunar Laftanar Kanar Olaniyi Osobo ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce baya ga miyagun ƙwayoyi, mutanen na kuma kaiwa 'yan ta'addan wasu kayayyakin aikata ta'addanci. Duka-duka takaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ke cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.